Gargajiya da malaman hwada da miyagun 'yan siyasa. Malam Musa Ayuba Luko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 24 ga watan Jumada al-Akhira, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1447. Domin ci gaba da karatun littafin Fiqhul Muyassar. Za mu tashi mas'alatul khamisa fi wajibatiha, mas'ala ta biyar da za ta yi magana akan wajibban sallah. A satin da ya gabata ya yi magana akan arkan, rukunan sallah. Yanzu yana magana akan ababen da suke wajibai. Mala ya ce wa wajibatuha samaniya, wajibban sallah guda takwas ne. Ambata mana su mu jiya, malam. Mala ya ce tabdulu salatu bi tarkiha amdan, wato sallah tana ɓaci ta sanadin barin wani wajibi daga cikin wajibai, amma amdan, in an yi shi ne da gangan. Wa tasqutu sahawan wa jahalan, tana faɗuwa in an yi da rafkanuwa ko da rashin sani. Inda rashin sani an kai tana faɗuwa, inda rafkanuwa an kai ka manta to tana faɗuwa. Amma waya jibu sahwi anha sujudu sahwi, wanda yayi rafkanuwa yan manta bai yi ba, to yana wajaba gare shi shi sujuda ta rafkanuwa. Fal farqu baina hawa bainal arkani, bambanci tsakani ne da rukuni, anna man nasiya rukunan lam tasiha salatuhu, duk wanda ya manci rukuni sallah ce bata inganta ba, ma'ana sallah ce ba za ta yi ba, illa bil itiyani bihi, sai tare da dawowa da wannan rukuni. In kai yadda kan manci rukuni, to dole sai ka dawo ka yi shi. Misali, kan manta, maimakon ka yi ruku'i sai ka tafi ka yi sujuda, to yin sujudar da ka yi, to wannan ruku'in, wannan raka'a sai ka koma yadda ita ka dawo ka yi wannan ruku'in. In baka yi ba, sujaddai na rafkanuwa ba za su dora ma wannan ruku'in ba. Shine ma'anar illa bil itiyani bihi. Amma man nasiya wajiban, wanda ya manci abin da yake wajibi, mala ce ajza'ahu anhu sujudi sahwi, wa in yayi sujuda ta rafkanuwa ya isan mai daga wannan wajibin da ya manta. Don haka mala ce fal arkanu aukadu min al wajibat, in baka sani baka sani, rukunai sun fi ƙarfi sama da wajibai. Wa bayanuha ala nahwi ati, wato bayanin yanda abin yake kamar misalin abin da zai zo, ma'ana zan ɗauka ɗaya bayan ɗaya in ji malam in yi ma bayani filla filla. Malam yana cewa na farko, jami'u takbirat gaira takbiratul ihram, wato dukkanin kabbar bari in banda kabbara harama. Dukkanin kabbar bari wajibi na banda kabbara harama. Wa huwa ma yusamma bi takbirul intiqal, su ne wato abin da ake ambato bi takbirul intiqal, wato kabbarori na cirata. Sadda ka yi ruku'i ka yi kabbara, sadda ka taso ka yi kabbara, sadda zaka tahi wurin sujuda ka yi kabbara. Ku kula, kabbara daban, daga hannu daban. Daga hannaye matsayi ne daban, hurta kabbara matsayinta daban. To yanzu yana magana akan mi? Akan hurta kabbara. Shine wa huwa ma yusamma bi takbirul intiqal, shine abin da ake ambato kabbar bari wato na cirata, ka cirata daga wannan mataki na sallah zuwa wannan mataki. Liqauli ibn Mas'udin, kamar ka ce malam me hujja? Yace saboda maganar Abdullahi dan Mas'ud, wato malami a cikin sahabba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, da idanuna ba labari ba na ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yukabbiru fi kulli hablin wa raf'in, wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana kabbara fi kulli raf'in wa hablin, wato lokacin cirata da lokacin dawowa. Duk inda Annabi zai cirata ko ya koma, Annabi ana jin yayi kabbara. Wa qiyamin wa qu'udin, haka wurin tsayuwa da wurin zama Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana yin kabbara. Kun ga aikace Annabi yayi aikace, sahabbai sun hardace, kuma sahabbai sun idan ma duniya bisa ga ka'idar ballighu anni walau aya. Annabi ya ce ku iyar gare ni ko da aya guda. Sahabban sun iyar ko ba su iyar ba? To na ana karantar da mu cewa mu yi yadda manzon Allah yayi. Mala ya ci gaba da cewa wa qad wazaban nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam alaihi ila an mata. Wannan kabbarbarin da anka ambata, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya lizinci yin waɗannan kabbarbarin har lokacin da Allah ya karɓi rayuwa ta yi. Ma'ana ba a taɓa wani lokaci da anka ga Annabi na salloli ya bar yin waɗannan takabiratul intiqali ɗin nan, Annabi bai bar su ba. Ashe wannan yana nuna ma abin da manzon Allah ya lizimta ka lizimce shi. Wa qad qala sallallahu alaihi wa sallam, sai malam ya ɗarme magana ce da maganar annabin mu Annabi Muhammad jekadan Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kun ka gane ni ina sallah. Wannan fa Annabi na nuna ma duk wanda bai sallah irin tashi ba wahalar banza yayi. Wallahi kamar ka zo motar ka bata da mai, ka ɗobo ruwa ka zuba, tana tashi? Don haka in ka ga wai kana wada sallah ya ce ai sallah ba iya, to wa bai iya ta.
Yanzu manzon Allah ya zo ya kwatanta masa habbai sallah, ya yi ta practical su gani, ya karantar da su, ka ce wai ba iya sallah. Ah, to ba iya sallah kuma ka iya tukin mota? Ya an kai ka gane wanda aka sa giya da wanda aka cirewa, in za a fakin ga yanda za a yi, amma wai ka ce manzon Allah ya shekara 1400 da ƙari da bayanin yadda ya yi sallah, kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ka ce wai sai dai a kwatanta amma ba iya irin ta manzon Allah? Ƙarya haka. Kuma son ka kai a zo alƙiyama wai ka ce aljanna za ka shiga, kai ka san ba irin ta su Abubakar As-Siddiq al-Akbar ba. Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi sallah kamar wanda kun ga ina sallah. Na biyu, mala ce qaulu sami Allahu liman hamida, faɗin sami Allahu liman hamida lil imami wal munfarid, wato galiman da wanda ka sallah shi ɗai. Faɗin wannan jumla na cewa sami Allahu liman hamida li hadisi Abi Huraira, shi ma ba da kai ba, ba da molanka ba, saboda hadisin sahabin manzon Allah Abu Huraira. Allah ka ƙara yadda da Abu Huraira. Abu Huraira ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukabbiru hina yaqumu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yukabbiru hina yaqumu ila sala. Annabi yana yin kabbara lokacin da ya tsayi zuwa sallah. Annabi yana yin tsayuwa zuwa sallah sai shi kabbara. Kuma yayi daidai da umarnin da ya ba musi a salatihi ɗin nan, shine wa Khallad bin Rafi, ya ce idza qumta ila salati fakabbir, idan ka tsayi zuwa sallah kayi kabbara. To sai gashi aikaci kuma manzon Allah kana yukabbiru hina yaqumu ila sala. Annabi ya kasance yana kabbara lokacin da ya tsayi zuwa sallah. Summa yukabbiru hina yarka'u, sannan manzon Allah yana yin kabbara lokacin da zai yi ruku'i. In manzon Allah zai yi ruku'i sai aje yayi kabbara. Summa yaqulu sami Allahu liman hamida, sannan ko manzon Allah ya faɗi sami Allahu liman hamida yaushe? Hina yarfa'u sulbuhu min raka'a, lokacin da yake ɗaukako wato tsarate daga raka'a, annabi na yunkurawa zuwa tasowa, sai a ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce sami Allahu liman hamida. Ba wai sai ya miƙe yake faɗinta ba, tare yake faɗinta tare da tasowa minan raka'a, tasowa daga ruku'i. Summa yaqulu wa huwa qa'imun, idan annabi ya zo ya daidaita yana tsaye sai ya ce rabbana lakal hamdu ko kuma rabbana wa lakal hamdu, dukkanin su ya tabbata daga hadisin manzon Allah. Mala ya ce na uku, qaulu rabbana lakal hamdu lil mamun faqat, wato haɗin rabbana wa lakal hamdu ga wanda shi mamuna, shi ba limami na ba, mai sallah ne shi ɗaya ba. Amma al Imamu wal munfaridu, amma liman da wanda ka sallah shi ɗai, fa yusannu lahum al jam'u bainahuma, an sunnanta gare su su haɗi. Yanzu malam yana son ya nuna ma cewa rabbana lakal hamd wato lil mamu, wanda an mamu, lokacin da liman ya ce sami Allahu liman hamida, ya miƙe ya ce rabbana wa lakal hamd, to kamar malam na cewa kai abin da zaka cewa kawai rabbana wa lakal hamd ko rabbana lakal hamd. To wannan kuma ma wannan kuma wato kowane doki bai rasa tuntuɓi, amma da liman da mamu da mai sallah shi ɗai kowa zai haɗe na, kowa zai ce sami Allahu liman hamida kuma ya ce rabbana wa lakal hamd. Haka sunnar Manzon Allah ta koyar. Amma mu kalli dalilin malam yasa ya wannan istinbadi, kamar wanda wasu malamai sun kace shi mamu zai ce kawai rabbana lakal hamdu. Me hujjar malam? Malam yake cewa daga da liman da mai sallah shi ɗaya su za su gamewa, amma mamu ba zai game ba. Yace li hadisi Abi Huraira al-mutaqaddim, wato saboda hadisin Abu Huraira wanda ya gabata, idza lokacin da liman ya ce sami Allahu liman hamida fa qulu rabbana lakal hamd. In liman ya ce sami Allahu liman hamida, to ku ku ce rabbana lakal hamd. To aikace kuma sai an kaga sahabbai suna haɗewa tare da sami Allahu liman hamida da rabbana wa lakal hamdu. Ashe ya ake gane karantarwar manzon Allah? Ba yadda za a yi mutum ya zauna gaban manzon Allah ya sha karatu, kai ka zo ka ce ka shi ganewa. Shi ya karanto inda ya kamata a karanto. Don haka duk abin da kun ga ana yi na addini gare su an ka koyo, don haka za a haɗe. Wale hadisi Abi Musa fihi, da hadisin wani ƙari'i cikin ƙurra'u na zamanin manzon Allah, shine Abu Musa al-Ash'ari. Wato yana da zaƙin murya kuma gashi gwani a wurin karatun Alƙur'ani, Abu Musa al-Ash'ari. Saboda hadisin Abu Musa al-Ash'ari, wa iza qala sami Allahu liman hamida, cewa idan wato ya ce sami Allahu liman hamida fa qulu rabbana lakal hamdu, to ku ku ce rabbana lakal hamd. Kun fahimci istinbadin malam? Malam ce wa qawlu subhana rabbiyal azim. Na huɗu shine cewa subhana rabbiyal azim marratan fi ruku'i, mafi karamci ka faɗa so guda a cikin ruku'i, amma za ka wuce fiye da so ɗaya. Abinda dai ake so in ka yi ruku'in ya zan kana da natsuwa, kana tsayawa ka yi abin da ya dace a cikin ruku'i, ba kawai da tahiyarka ka dawo ba. Shine malam ya ce na biyar, qaulu subhana rabbiyal a'la, cewa subhana rabbiyal a'la marratan fi sujudi, mafi karamci dai so guda. Nan malam ya faɗa ma minimum, amma abin da ake so kai kanka ka san Tunda manzon Allah cikin hadisai ingantacci, kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa amma sujudi fashtahidu fi du'a, wato ita sujuda ku yi ƙoƙari wurin addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun cancanta a karɓa muku. Kamar manzon Allah na nuna in kana da buƙata, to lokacin da kai sujuda faɗa ma Allah. To kana da buƙata amma baka san wanda zaka faɗanta da Larabci ba, zaka faɗa ma Allah da Hausa? Kuna fahimta? Wato akwai malaman da sun kace ita sallah daga kabbara har sallama ba wani abu wanda zaka shigo da shi sai wanda yake ciki, kuma duk abin da a ciki manzon Allah ka faɗi ne. Mi manzon Allah ya faɗa shine tasbihin da manzon Allah ya faɗa. To sai ya buɗe ƙofa ya ce ayi addu'a, sun ka ce baka wata addu'a sai da Larabci, yaren musulunci. Amma an samu wasu malamai sun ka ce ai la yukallifu Allahu nafsan, Allah bai kallafa. A to mutum aure yaka son ya ƙara, bai san wanda zai ce ma Allah ina son ƙarin aure ba, sai ka haramta mai roƙon Allah? Sai ka faɗa mai da yarenka, da Hausa da Hillanci da Kanuri da Turanci, Allah yana jin kowane yare. Ina fahimta? Don haka ka yi ta ƙoƙari ka faɗa ma Allah buƙatar ka lokacin mi cikin sujuda. Ɗaya daga cikin wurare da ake karɓar addu'a, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wurare da yawa, kamar addu'an matahi, lokacin da tahiya ta kama ka, amma tahiya ba ta saɓon Allah ba. Za kana wurin kallon ƙwallo, za kana wurin kamfen na 'yan siyasa, kai ka saula ka shi Allah zai baka. Wani ce to me an matsalar tahiya kamfen tsakaninka da Allah zuwa kamfen? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi ya ce kowane bawa za a tayar da shi akan abin da ya mutu. To kun yi motoci ana haɗin sai fati kaza sai ta yi arzikin kan wuce ranar da ka tashi kana haɗin APC ko PDP ko ADC, kai ka sa hannu abu kai. Don Allah za ka haɗa kanka da wanda yana labbaik Allahumma labbaik labbaik, kana haɗa kanka da shi? Wani bawa Allah yana bisa raƙumi ne ya kwaɗo raƙumin ya take shi ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a fa innahu yub'asu mulabbiyan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tashe shi yana talbiya. Don haka ka bibici ayyukan ƙwarai, ka mutu kana cikin ayyukan ƙwarai. Allah ya ji kan maza. Shine Malam Jafar Adam Kano. Mazan jiya kenan, malami kenan, gogaggen malamin tafsirin da har yanzu Afirka ba a samu wani da ya fassara Qur'ani da yaren Hausa irin wanda Malam Jafar ke fassara shi ba. Kuna fahimta? Yana karatun Alƙur'ani yana cikin sallah, an ka halbe shi yana kalmar shahada, Allah ya karɓi rayuwa te. Don Allah, duk duniya akwai falala irin wannan? Ya Allah ka albarkace mu da shahada. Ya Allah ka albarkace mu da shahada. Ya Allah ka albarkace mu da shahada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya roki Allah shahada da gaske, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai kai shi matsayi na shuhada. Ko da ya mutu gida ne, in dai da gaske, shi Allah ya san da gaske ka kai, ba kan fara ɗaya tare ka je kyamus ka sheka da gudu ba. Kuna fahimta? Allah ya san zuciyar kowa. Addini son aka yi ka tsaya, wallahi babu wanda zai raba ka da addininka. In ka san wannan addini na, wallahi ko a mutu ko a yi rai. Amma in harkar duniya ta wannan baka damu ba. Mu ci gaba da abin da aka gaba. Malam yake cewa wato qaulu subhana rabbiyal a'la marratan fi sujud li qauli Huzaifa fi hadisihi, don maganar Huzaifa ibn al-Yaman. Wato kowane sahabin manzon Allah an ka ambata, in ka kalli manaqib nashi sai ka aza shi ya kowa. Yanzu Huzaifa ibn al-Yaman, wato shi ake wa laƙabi da ma'abuci sirrin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sirri da Huzaifa, sirrin da bai da kowa cikin sahabbai. Wannan yaka gwada ma kyaukyawar mu'amalar manzon Allah, zai aji kowa matsayi ne. Wannan za a yi shawara kaza da shi, wannan za a yi shawara kaza da shi, kuma wannan bai damuwa don ba a yi kaza da shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa ma hammuna hukkai, manzon Allah na faɗa ma Huzaifa. Wata rana Umar ya tambayi Huzaifa ya ce ina gama ka da girman Allah, cikin waɗanda manzon Allah ka faɗa ma cewa munafukai na bai sa da ni ba? Ya ce baka ciki, amma kakka koma tambaya ta don ban sirri da manzon Allah in ta in faɗi. To kun ji abokai na kirki, abokin ƙwarai baka sirri da shi, ya ce to amma kakka faɗa ma kowa ya ce kaza. Kuna fahimta? Don haka dai Huzaifa ibn al-Yamani, Allah ya ƙara yadda da shi, fi hadisi, a cikin hadisin sa ya ce kana ya'anin nabiyya sallallahu alaihi wa sallam. Wannan jumla ce mu'tarada. Wa asalin abin kana yaqulu fi ruku'ihi. To amma saboda shi ma bayani, ma'ana kana yaqulu fi ruku'ihi subhana rabbiyal azim, ya kasance yana faɗa a cikin ruku'insa cewa subhana rabbiyal azim. Kamar ka ce wani na ya ce ya anin nabi sallallahu alaihi wasallam, yana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fi sujudihi, A cikin sujudarsa, subhana rabbiyal a'la. Annabi yana cewa subhana rabbiyal a'la. Wa tusannu ziyada fi tasbihi fi sujud. Wa tusannu ziyada, an sunnanta ƙari ga tasbihi a cikin sujuda, war ruku'i, da ruku'i, ila salasin, har zuwa uku. Zaka iya ɗai, zaka iya biyu, zaka iya uku. Mala ya ce na shidda, qaulu rabbi ghfirli baina sajadatayn, faɗin cewa rabbi ghfirli, ya Allah ka gafarta min. A ina? Baina sajadatayn, tsakanin sajaddai guda biyu. Lokacin da ka kai goshinka ga ƙasa, kai yi sujuda, kai yi ma Allah tasbihi, in ka taso ka zauna, ko wace gaba sai ta koma wurinta. To ba komawa za ka yi ba, shine mala ya ce sai ka yi wannan addu'a tsakanin sujuda, rabbi gifirli, rabbi gifirli, kahin ka koma. Kuna fahimta? Shine baina sajadatayn. Li hadisi Huzaifa, don hadisin Huzaifa ibn al-Yaman, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana yaqulu baina sajadatayn. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana faɗa tsakanin sajaddai guda biyu, yana cewa rabbi gifirli, rabbi gifirli. Son aka duk inda annabi ke faɗin wani abu, yi ƙoƙari ka haddace kai bawan Allah, ya zama kana biyar sunnar Manzon Allah sau da ƙafa. Amma fa za ka zama bako, za a yi ta tsangwamar ka, za a yi ta ganin kayi zahi zahi, ko mi ka ce sai an bi manzon Allah. To in ba a bi manzon Allah ba, haka son abi? Dole na ka bi manzon Allah, ba shawara aka baka ba. Mala ya ce na takwas, at-tashahhudul awwal ala ghairi man qama imamuhu sahwan, wato tahiya ta farko ga wani wanda limami ne ya tashi bisa ga rafkanuwa. Liman na kabbi sallah, yayi raka'a ta ɗai, yayi raka'a ta biyu, kamata ya zauna yayi tahiya. To bai zauna ba sai ya miƙe. To kai za ka yi mi? Za ka bi shi. Ka tabbatar da tashin gada ya bai tahiya ba, to ba za ka zauna ka ce tun da kai ka sa raka'a ta biyu ta bari ka jira shi ya gama harka ta ya dawo ba. A'a, biya tai za ka yi, in jiwa in ji malan. To wai meye hujjar malan? Malan ce fa innahu la yajibu alaihi liwujubi mutaba'atihi, wato bai wajaba gare shi wannan wurin ya ce sai ya tsaya yayi tahiya, saboda wajabcin wato biyar liman. Yadda wajabcin yin tahiya yake, haka wajabcin biyan liman yake. Shi biyan liman ma umurnin manzon Allah yayi, innama ju'ila al-imam li yutamma bihi, an sanya liman ne don ku yi koyi da shi. Sai manzon Allah ya fara ba su, in yayi kaza ku yi kaza, in yayi kaza ku yi kaza. To wani zai iya cewa to ai manzon Allah ya ce an sanya liman don a yi koyi da shi, to limamin mu kuma baya rungume hannuwa, to ni ma innama ju'ila al-imam li yutamma bihi ya kama ni, ni ma in saki hannuwa? A'a, hadisin yana nuna an sanya liman ne don ku yi koyi da shi. Duk abin da an wajibi zaka bi liman, amma duk abin da a sunna ba sai ka bi liman ba. Yadda zaka gano haka, idan kana bin liman, liman bai daga hannaye ne wuraren kabbarbari, kai zaka daga ko ba zaka daga ba? Kana bin liman yayi raka'a ce ta farko ɗai ya miƙe, zaka bi shi ko zaka yi jilsatul istiraha? Wa ka bi? Saki ne kai ka bi manzon Allah. Kuna fahimta? Don haka ya kamata mu gane wannan. Don haka dai malam yake cewa bai wajaba gare shi saboda wajabcin mutaba'a, li'anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam. Sai malam yana son ya kawo ma dalili akan dalilin da yasa ba za ka tsaya ba duk da ka san ba a yi tahiya ba. Yace li'anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam lamma nasiya tashahhudul awwal, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayin da ya manta tahiya ta farko, lam ya'ud ilaihi, annabi bai sake dawowa ba. Miƙewa manzon Allah ya manta bai yi tahiyar farko ba, sai manzon Allah ya miƙe, shine lam ya'ud ilaihi, annabi sallallahu alaihi wa sallam bai koma ba. Wajabarahu bi sujudi sahwi, sai annabi ya dora shi da sujuda ta rabkanwa. Kusa abin da ya faru bayan an gama sallah, annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ya sujaddai guda biyu. Wa tashahhudul awwal huwa, tahiya ta farko shine mi? At-tahiyatu lillahi was salawatu wat tayyibat. Assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mala yana gwada ma siga ta tahiya. To amma wai wurin sujaddan, in kai sujuda ta ɗaya, kai ta biyu, sujuda ta rabkanwa, za a maimaita tahiya ko ba za a maimaita ba? Hadisan manzon Allah suna nuna ba a maimaita tahiya. Duk inda an ka kawo annabi yayi sujaddai na rabkanwa, kawai za a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mi? Ya sallame, bai sake maimaita tahiya ba. Hadisin da ya nuna an maimaita tahiya hadisi ne da bai inganta ba. Mala ya ce na takwas, aljulusu la, wato zama don tahiya, ai at-tashahhudul awwal, wato tahiya ta farko, zaman da zaka yi don yanta shi ma yana cikin wajibai. Li hadisi ibn Mas'ud marfu'an, don hadisin Abdullahi dan Mas'ud, hadisi ne marfu'i. Mi hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya ce? Cewa idza qa'adtum fi kulli raka'ataini, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun ka zauna ga dukkanin raka'a biyu, faqulu, fi'lu amrin kenan, ku faɗa at-tahiyatu lillah, Kuna fahimta? Wale hadisi Rifa'a bin Rafi, fa iza jalasta fi wasti salati, hadisin Rifa'a cewa idan ka zauna tsakiyar sallah, ina ne tsakiyar sallah? Sallah mai raka'a huɗu, in kai raka'a biyu an kai tsakiya. To in ka zauna, faɗa inna ka samu natsuwa, ba gaugawa za ka yi ba, in ji manzon Allah. Waftarish fahizakal yusra thumma tashahhad, sai ka shinhida ka tattara ka ta hagu, sai ka yi tahiya. Wannan yana nuna ma idan ka je masallaci ba sai an nuna ma wani ahli sunna na, wani ba ahli sunna ba. Sahu ɗaya za ka dibawa, yadda zaman su yake za ka gane. Kuna fahimta? Ma'ana idan an ka zo za a yi tahiya, za a shinhiɗa ƙafa hagu a zauna bisa gare ta. Kuna fahimta? Shi ake kira al-iftirash. Idan an ka zo raka'a ta ƙarshe, za a yi at-tawarruk, wato za ka jaye ƙafar ka kai mazaunayyan ka ƙasa. Amma in ka ga zaman sallah da zaman harko da na biyu duk guda, a ba sallar ahli sunna ta ba. Don haka ahli sunna da ya zo masallaci ba sai ya tambaya raka'a ta nawa ake ba, yana kallo ya san ko raka'a ta nawa ake. Kuma wacce ma ka tambaya raka'a ta nawa ake? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan ɗayan ku ya zo masallaci, liman yana cikin sallah, ya aikata kawai abin da liman ya aikata. Ka isko shi yana cikin ruku'i, yi kabbara ɗaya ka yi ruku'i, sai ka je. In an ka ƙare, ai nan zaka gano ko raka'a ta nawa ake. Wani zai ce ma to akar makallahu, na taho na shiga, sai na ga wuri kusa ga liman, sai ni can gaba ni shiga. Ina shiga an yi raka'a guda da ni, sai liman ya jawo ni. Ashe shi raka'a ta huɗu ta, ni ta ɗaita. Akwai matsala ko ba? Ba za ka hizge ba ka jawo wani. Kai ya kamo, to shiga ɗai. Yanzu idan ka shiga raka'a ka guda, su ko raka'a su uku, sai ka ka sole. In ka kawo guda, raka'a ka biyu, su ko raka'a su nawa? Hudu. In ka zauna ka yi tahiya, sai su yi zaman su, sai ka tashi ka kawo sallar. In ka kawo raka'o'in guda biyu, ka zauna ka yi tahiya ka sallame, sai su sallame. Don Allah an walwale ko ba? Wato babu abin da ya daɗin sunna, sunna daɗi. In ka ji ana kwane kwane, ana lankwashe lankwashe, bid'a ta. Sunna sauƙi gare ta. Mala ya ce shine mi a gaba. Mas'alatu sadisa fi sunnaniha, mas'ala ta shidda game da sunnonin sallah. Wa hiya nau'ani: sunnanu af'alin wa sunnani aqwalin. Akwai sunnoni na aiki, akwai sunnoni na magana. Akwai sunnar da aikace zaka yin ta, akwai sunnar da magance zaka yin ta. Amma sunnanul af'ali, wato sunnoni waɗanda aikace zaka yin su, baka raf'il yadaini ma'a takbiratul ihrami, kamar ɗaukaka hannuwa tare da kabbara harama. Kaga kabbara harama daban, ɗaukaka hannuwa wurin yin ta daban. Su ɗaukaka hannuwa wurin yin kabbara harama, to wannan sunna ce. Wa inda ruku'i wa inda raf'i minhu, haka lokacin da zaka yi ruku'i ka sake ɗaga hannaye lokacin da ka yi kabbara da lokacin da zaka taso, shi ma sunna ne. Wa haddihima aqiba zalika, haka kuma sakin su ƙarshen wannan. Me yasa mallam ya kawo wannan? Yanzu malam yana nuna ma yanzu ka tahi kayi ruku'i, ba ka ɗaga hannayenka ba, kayi kabbara, kayi ruku'i, to sai ka koma yin kabbara ka taso. To shi malam yana cewa saki zaka yi. Me ya hujjar malam? Bai da hadisi. Wanda ya ce in an taso mai suwa za a yi, me hujja ce? Shi ma bai da hadisi. Wannan yasa malamai sun kai ta kai da komo tsakanin wannan matsala. Su malam bin Usaimin, su bin Baz, su suna ganin cewa idan ka tahi kai yi ruku'i, to yanzu in ka taso zaka sake rungume hannunka. Malam Nasiruddin Al-Albani, imamul muhaddisin, ya ce a in ka tahi ka dawo, sakin hannunka za ka yi. Shi as sunna har ma ya kausasa. In kun karanta Sifatu Salatin Nabi, zaka ga ma ya ce koma rungume hannuwa bayan ka taso bid'a na. Me hujja? Kowannen su yana da abin da yayi istidlali da shi. Misali, su bin Baz, su bin Usaimin sun ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da rungume hannu, har ya ce mu tartashen annabawa dukkanin mu an umurce mu aza dama akan hagu bisa ga ƙirjin mu. Annabawan Allah gaba ɗaya rungume hannuwa suka yi. Suka ce to lokacin da kai yi haka sai ka samu natsuwa kana cikin ruku'i, sannan ka ɗauka ko sai ka samu natsuwa. Sun ka ce to an ce sai kowace gaba ta koma wurinta. Kafin ka yi ruku'i, ina gaɓoɓin hannuwanka suke? Saman ƙirji suke. Sun ka ce to annabi na nuna bayan ka taso ka koma mai da gaɓoɓin nan inda suke. Suna da hujja ko ba su da? Malam Nasiruddin Albani ya ce kai mu fa ko da runka rungume ba haka ɗaya mun ka rungume ba, shi ya ce mu rungume. To ya ko sai in za mu ruku'i sai mun saki, to bai ce muna mu koma rungumiya ba. Kuna fahimta? Don haka Ya ce duk abin da ibada dole ta zama tauƙifi. Shi ya ce mu rungume, mun ka rungume. To dole in za ka ruku'i, tun da ya kwaɗi ka ga wanda za ka sanya hannuwanka ka jimƙe goyonka, ashe an saki ko ba a saki ba? Ce to in an taso, shi ya kamata ya ce to in ka taso kuma ka sake mai, to bai ce ba. Kuna fahimta? To amma irin wannan matsala, idan mutum ya yi ruku'i ya taso ya saki hannuwa ne, wani ya yi ruku'i ya taso ya rungume hannuwa ne, sai ka bar kowa da abin da ya fahimta. Saboda mi? Saboda kai baka da nassi sarihi sahihi min sunnati rasulillah da ta nuna za a yi naka a bar nashi. Dama inda ake jan idanu shine hadisi ya inganta daga manzon Allah, ka ce shi ko ya ce mallawa ne, ya ce a shishure shi za kai. To ana magana wani mallawa ne ga manzon Allah. To shine nan mala ya ce da sakin su bayan tasowa daga ruku'i. Li'anna Malik bin Huwairis, mala yana son ya gwada ma dalilin yin kabbar bari lokacin tashi da lokacin wato tahiya ruku'i, saboda sahabin nan na manzon Allah Malik bin Huwairis, kana iza salla kabbara, ya kasance idan yana sallah ma zai yi kabbara, wa rafa'a yadaihi, ma'ana yana cikin sallah zai yi kabbara, wa rafa'a yadaihi, kuma ya ɗaukaka hannayensa. Wa iza arada an yarka'a waqa'a, shine rafa'a yadaihi. Wa iza arada an yarka'a, in yayi nuhin shi ruku'i, rafa'a yadaihi, sai kuma ya ɗaukaka hannayensa. Wa iza rafa'a ra'sahu min ruku'i, idan Malik bin Huwairis ya ɗauko kai ne daga ruku'i, rafa'a yadaihi, kuma sai aga ya ɗaukaka hannaye ne. Ana son a gwada ma an hardato daga sahabban manzon Allah suna ɗaukaka hannayen, suna yin kabbar bari lokacin ruku'i da lokacin tasowa da ruku'i. Wa haddasa anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sana'a zalik. Bai tsaya haka nan ba, kuma ya ba da labarin cewa mai gidan masu gidaje Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya aikata haka. Mala ce haka aza dama akan hagu, wa ja'alihima ala sadrihi hala qiyamihi, da sanya su ga ƙirji ne shi mai sallah lokacin tsayuwa te, wa nazarihi fi mawdi'i sujudihi, da kallon bagiran sujuda. Wai ana son a gwada ma an hardace sallar manzon Allah, idan yayi kabbara, lokacin da yayi kabbara ya aza hannun dama akan hagu bisa ga ƙirji, an kaji yayi shiru, ya karanta du'aul istifta, yayi karatu. Kuna fahimta? To shine nan malam yake cewa ni yake cewa da sanya su ga ƙirji, kuna fahimta, da kallon abin da nika son in ce muku, an hardace cewa lokacin da ya kabbara harama ya aza hannun dama bisa ga ƙirji, to sai a ga idanuwa ne suna kallon inda zai sujuda, ba alƙibla ba, suna kallon inda zai sujuda, nan idanuwa ne ka kallo. Shine wa nazarihi fi mawdi'i sujudihi, da kallo ne shi mai sallah wurin sujuda ce. Shine wa tabriqatihi baina qadamaihi qa'iman, da rarraba ƙafahu nai tsakanin dugadugai ne lokacin da yake tsaye. Lokacin tsayin sallah baka zuwa ka game mana ƙawahu haka, dole ya zama ka yi mi, ka buɗa su daidai girman ka, ma'ana ka aza su haka, ko baka ware su ƙwarai ba, irin wani goho da mutane ka yi su yi wani gwami, sai ka mace kafan mutum ka ce kai gyara, a daidaita sahu daidai. Don daidaita sahu wajibi na, har wa idi manzon Allah yi, wallahi ku daidaitar da sahunku ko Allah ya saba tsakanin zukatanku. Kuna aqida guda, kuna masallaci guda, amma kuma ya zama kuna da damuwa tsakaninku cikin zuciya, rashin daidaita sahu na. Ashe dole a tsaya a ga sahu ya daidaita ko bai daidaita ba. Shine mala ya ce wa qabdu rukubatayhi baina shi biyadaihi mufarrajatai asabi, wato yadda jinke guwayunai, wato ya sa hannaye ne ya jinke guwayunai da ni da horutta ne. To lokacin jinke guwayunka da horutta kuma zaka buɗe su, ba game su zaka yi ba. Kuna fahimta? Fi ruku'ihi, a cikin ruku'i. Mala ya ce wa maddi zaharihi fihi, da miƙe bai ne fihi a ciki ne, cikin mi lamirin fihi ya'udu ila ruku'i, wato lokacin da kai yi ruku'u to abin da ake so ban ka ya miƙe. Har malamai suke cewa irin yadda inda za a aza ƙwarya za ta tsaya. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake so ka daidaitar da banka, baka yi kusumbi ba ko baka bankare ba. Wa ja'al ra'sihi hiyalihi, kuma mutum ya sanya kai ne daidai tsaka tsaka, ma'ana kan bai hita ba kuma bai abin nan bai zama dai tsakiya. Wa amma sunnanil aqwal, mala ya ce amma sunnoni na magana, fa ka du'aul istifta, kamar addu'ar buɗe sallah, ma'ana addu'ar buɗe sallah wadda Abu Huraira ya ce bi abi anta wa ummi, uwata da ubana fansa gare ka ya manzo Allah, ba ni labarin shirunka. Sai manzo Allah ya ce abin da nika ce, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa thawbul abyad min ad-danas. Ma'ana manzo Allah ya koya ma Abu Huraira, gani annabi na dan yin shiru yana wasu maganganu, ya ce ina uwata da ubana fansa gare ka. Wannan lafazi na da sahabbai ke wa manzon Allah Furuci da shi kuma da gaske suka yi. Ma'ana da uwaye da uwa da uba, inda za a kara su a kara manzon Allah, manzon Allah za ka ɗauka ka bar mi, ka bar uwarka da ubanka. To ashe yanzu abin da aka son ka fahimta, ya zan kana iya barin komi duniya akan manzon Allah. Duk mutanen garin ku su taru su ce ga wanda za a yi, manzon Allah ya ce ga wanda za a yi, wallahi ko kallo mutanen garin ku ba su ishe ka ba. Su yi suka, su yi zagi, su yi tsegumi, sun yi gaban za biris kariya ta kasisi. Wal basmala, haka basmala. Kun ga kenan in manzon Allah yayi kabbara harama, ya rungume hannaye ne, yayi du'aul istifta, ba sai kuma ya fara karatu ba, sai yayi mi, yayi bismillah, yayi isti'aza, wa qawli amin, da cewa amin, wa ziyadati ala qira'atil fatiha, da ƙarin wani abu game da karatun fatiha, a ƙara sura, wa ziyadati ala tasbih, wa ziyadati, da ƙari, ala tasbihi, ga tasbihi, fi ruku'i, a cikin ruku'i, wa sujudi, da sujuda, wa du'a ba'da tashahhudi qabla salami, da addu'a bayan tahiya kafin kai sallama. Idan an yi tahiya ta ƙarshe, kahin a yi sallama sai ka yi addu'a kamar addu'o'in da sun ka tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina jin sai mu tsaya nan, sai mu ce alhamdulillah, sai mu ce Allah muna godiya gare ka. Wato abinda Bahaushe ka cewa an zo wurin. Alhamdulillah, Allah muna godiya gare ka. Wato ba wayonka ba ne, ba basirarka ba ne, Allah na ka ida saƙon ya kai shi inda ya kamata ya kai. Kun ji dai gari ya ɗo hazo ko ina, sako ya kai ko ina. Kuma abinda za ku gode ma Allah, sako ya kai hawa da shugaban ƙasa, kuma za su yi abin da ya dace. Don haka ba wayo na ba, ku diba da hasadan mai hasada da ƙiyayyen mai ƙiyayya, Allah bai wato bai iya hana Allah ya kai ka inda ya ce zai kai ka. To abinda muka godiya ga Allah shine ku gode ma Allah. In za a je kotu da Murtala Asada, to sai Bahaushe ya ce an zo wurin. Amma abin mamaki, abin mamaki bai karewa Najeriya. Wallahi abubuwan da ka faruwa, da wata ƙasa ake, ba sai an ce mashugabanni su aje mukami ba, da kansu za su ajewa, saboda abin kunya ya tabbata. Abin mamaki, karon farko ɗan ƙaramin minista mai guntun wando ya turo kwamishinan tsaro. Tsakaninku da Allah, kwamishinan tsaro nashi ya ƙaryata abu guda cikin abubuwan da Murtala Bello ya yi faɗi? Ya ƙaryata? Bai ƙaryata ko guda ba. An ka gaba ta yi ba, an ka turo Bello Turji. Tsakaninku da Allah, cikin abubuwan da Bello Turji, cikin abubuwan da Murtala Asada ya faɗi, akwai guda da Bello Turji ya ƙaryata? Duk ɗan ƙaramin minista ya ga abu bai yi ba, yau ya hito da kai ne. An yi nasara ko ba a yi ba? Ya hito da kai ne ko bai hito ba? Yau ne fara waɗannan maganganun. Duk wanda ka bibita ta ya san maganar da nake yi akan ƙaramin ministan tsaro. Yau shekara ta 5, shekara ta guda bisa mulki mun ka fara wannan takaddama. In ba ku manta ba, wata rana da an ka kashe adadi mai yawa na mutane Zamfara, ranar da an ka kashe su, ranar ya taka jirgi ya tafi kallon kokowa Nijar. Kun tuna? Ranar ni ya mai martani. Bayan na ya mai martani, yana dawowa da kai ne, bai sa wani ba, da kai ne ya yi min martani. Ya ce wasu na unhwani da ni, ina suka ce, na ce ya tafi kallon kokowa. Lokacin duk masu adawa da shi yanzu suna tare da shi. Kuna fahimta? Su waye ka nufi wannan lokaci? Janar Muhammadu Buhari da shi da kabinan ɗinai. Wannan lokaci Murtala Asada ya ci gaba da buɗe wuta. To amma yanzu abinda zan taƙaice muku shine, in an zo kotu, mai gaskiya gaskiya ce za ta tabbata, maƙaryaci ƙarya ce za ta bayyana. Amma dai to abinda as sauƙin da an ka samu, wallahi ƙaramin ministan tsaro sai ya yi min kashi 70 cikin abubuwan da ya kamata in yi. Ni ina ce ina ta tattara bayanai da bidiyon gidajen da nace an sai ma 'yan ta'adda, da motoci, da sabda an kai, ina duka mai ina ajewa. Sai ga ɗan ƙaramin ministan tsaro, ci gaban da an ka samu, inda an ka hito Murtala Asada na cewa ya sai ma 'yan ta'adda gidaje, ya sai musu motoci, ya ba su kuɗi, yara ne na ƙaryatawa. Yanzu sun yadda ya sai ko ba su yadda ba? Amma ni sun ka hake da shi, su ne sun hake da shi har cewa ai abin da an kai maslaha ta sulhuna. Ashe yanzu abin da ɗaya aikin Murtala Asada kotu ya ƙaryata magana cewa sulhuna. Ina yi muku rantsuwa da Allah, kare sulhu an kai, amma taimakon 'yan ta'adda yayi. Wallahi sulhun da ya kara bai da bambanci da yadda Boko Haram ka kara musulunci.
Su ce musulunci na suka yi. Tsakaninku da Allah, akwai musulunci cikin aikin Boko Haram? Haka wallahi wannan sulhun kara shi ɗaya an kai don babu yadda za a yi. Amma abin da ake jin daɗi, sai gashi ɗaya daga cikin masu yi mai hidima ya zo ya ƙalubalance shi. Duk waɗanda sun kawa shi wannan mai yi mai hidima Musa Kamarawa martani, akwai wanda ya inkarin an so dabbobi ga su Turji? To shi ma cire naira miliyan 88 a kai wa Bello Turji da shi da Halilu Sububu su ba da shanu na sata, shi ma duk cikin sulhuna. Don Allah, don Allah, yanzu kai ka yadda a sai sa naira 140,000? Shi yasa Murtala Asada ya sanarwa, duk wanda ya san an saci maruƙa ne wannan lokaci, shi wa Murtala Asada magana. Yanzu ma an fara samun wani mutum guda da an ka sato shanu ne da Katsina. To ire-iren su muka nema, sai an biya shanun nan. Kun san dubara tai? Ina Murtala Asada ya yi maganganun? Jihar Sokoto. A Sokoto ni maganganun ko ba Sokoto ba? Sokoto akwai kotuna ko babu? Akwai Federal Higher Court ko babu? Wai shi wauta tai, wai Kano Bichi akwai wata kotu da yaka ganin za ta yi mai duk abin da ya kaso, saboda mi ya taɓa kai su mun gadi can, yace son ya kai a hana musu magana a kai ne. Kotun tabbashe kotun halin da ake ciki yanzu yana da ƙararraki sun kai guda biyar ko to can inda aka yi mawa da haka, so can Murtala Asada zaina kuma bi iznillahi ka gama kunya. Amma ku bari in yi muku ishara. Yau da an ka yi magana da shi, yace sulhu yayi, shi yasa ya bada dussa. Don Allah, shekara 5 ina huda an sai ma yan ta'adda dussa. Don Allah, yau bai kamata in sujuda godiya ba ga Allah? Allah ya tabbatar da abin da ne faɗi. To shi na sai ya ce wai ya raba waɗannan ne saboda maslaha ta sulhu. Ɗan jarida da yake ya iya tambaya, sai ya ce wai gwamnatin tarayya ta sa Halima ta san da abin da kai. Ya ce duk abin da ya da umarnin gwamnatin tarayya, in ma an kai abin, sai ya zo ya haɗo ma Janar Muhammadu Buhari. Ina yi muku rantsuwa da Allah, ƙarya ya kai. Me dalili na cewa ƙarya ya kai? Lokacin da suna duk wannan lokacin suna tare da Musa Kamara lahiya lau, ana harkoki. Murtala Asada na nan yana buɗe wuta, yana cewa ku tambayan mana gwamnan Zamfara mi a tsakani ne da Musa Kamarawa. Da Murtala Asada ya ci gaba da bayanai, shi na hoyarsa an kai arrestin ɗin Musa Kamarawa, an ka fara bincike. To inda matsala take, duk abin da Musa Kamarawa ya yi, ɗan ƙaramin ministan tsaro ya sa shi. Kuna fahimta? Ni a dalili na cewa ƙarya ta yake, gwamnatin tarayya bata sani ba, komawa yayi shine gwamnatin tarayya da Murtala Asada ya matsa da maganganu, sai sun kasa a bincika wai gaskiya na yana ba 'yan ta'adda kuɗi. Da an ka bincika an ka gane ba wani ba, Janar Muhammadu Buhari da kai ne yayi magana. Magana tana nan kuma zan sake ta duk duniya ta jiya. Yace gwamnati ne ba za ta amince da yadda wasu jihohi suke amfani da maganar sulhu suna ba 'yan ta'adda kuɗi ba. Wannan zai ca gwamnatin tarayya ta san yana yi. Sanadiyar waɗannan kuɗin da ya ba su, akwai rana guda wadda an ka zo wallahi an ka ɗauki 'yan makaranta sama da guda 300. Shi ma gwamnatin tarayya ta hito ta yi martani, duk zan saki martanunukan. To amma yanzu ba kotu za ana ba. To Murtala Asada cikin shaidudduka ne Musa Kamarawa ya ce yana roƙo don girma Allah, Malam Murtala Asada, ka sa ni cikin shaidun farko. A'a, Musa Kamarawa, Musa Kamarawa, Murtala Asada ya ji roƙonka, ya ji roƙonka, amma dai ba shaidu na farko kake ba. Ina da shaidun farko, kai na yadda in sa ka shaidu na biyu ko na uku kafin saura in sawo su, amma dai shaidu na farko kun san ko wane ne? Wallahi dan ƙaramin ministan tsaro. Cikin shaidu, ku saurara, cikin shaidun Murtala Asada na cewa ɗan ƙaramin ministan tsaro ya san waɗanda ka ɗaukan nauyin 'yan ta'adda, kuma an yi mitin da shi da nuhin a yi sponsorin ɗin 'yan ta'adda, a yi amfani da su don a yi siyasa, wallahi akwai ɗan ƙaramin ministan tsaro. Akwai magana ko babu? To ku bari in muku ishara. Ai in ba ku manta ba, na yi shekaru ina maimaita, ina ca cikin shaidun Murtala Asada akwai ɗan ƙaramin ministan tsaro. Kun tuna? To mallamai, manyan mallamai a ƙasar nan sun ka kai mai ziyara. Bayan sun kai mai ziyara, kun san abin da ya faru? Wallahi sai Allah ya maci baki ne, yace yana magana su Turji, yace suna tare da manyan mutane, yace wallahi abin da sun ka shirya su za su yi amfani da matsalar tsaro don a kada APC. Duk wannan da maganar da ake lokacin yana PDP. Dan masu cewa ai ana yi na don a ji sheshe minista, to kaga in ka ji mutum na faɗan haka, jahili na. Saboda maganar Murtala Asada da ministan tsaro tun yana PDP take. Da Murtala Asada ya matsa maina ya tuma ya kwaɗa APC don a bar maganganun, saboda ya fahimci cewa za su damƙo shi. To mallamai na sun ka taro a gabanai, Wallahi abin da ya ce musu, su Turji suna tare, ya ce waɗannan mutanen suna tare da manyan mutane. Abin da mun ka shirya, a yi amfani da matsalar tsaro don a kada APC, saboda mun ga da matsalar tsaro an ka kada Jonathan. Ya ce wallahi rantsuwa ya yi da Allah, ina masu cewa ya riga ya yi, to ya yi rantsuwa wallahi da shi an kai mitin. Ya ce wallahi abin da sun ka shirya kenan, sai gashi kuma yanzu ya hito ya dawo APC. To kun ga ashe kenan mi ranar da duk Murtala Asada zai fara kai shaidu, ba zuwan harko ba, akwai mallamai karon harko. Kuma wallahi abin da zai baku mamaki, cikin mallaman da ya yi taron da su, wani ya rikodin ɗin ya kawo min. Kina fahimta? To kun ga ashe akwai bayani kotu ko? To in ba ku manta ba, na dan taba gunta guntun clip ɗin audio nissa kai duk duniya ta gane. Saboda haka kotu abu na farko da za ta tantance wai wannan magana da gaske dan ƙaramin ministan tsaro na ya ce an yi mitin da shi a yi amfani da matsalar tsaro don a kada APC ko ba shi na ba. In ta tabbatar da shi na, ya tabbata ya yi sponsor ɗin ta'addanci ko bai yi ba? Ya tabbata ya yi sponsor ɗin ta'addanci ko bai yi ba? To maganar da shugaban ƙasa Buhari ya yi cewa wasu jihohi suna amfani da matsalar tsaro don suna ba 'yan ta'adda kuɗi, sai manya daga cikin jam'iyyar APC na ƙasa sun ka hito sun ka yi rubutu sun ka yada cewa ɗan ƙaramin ministan tsaro, cewa gwamnan Zamfara sun ka ce yana baiwa 'yan ta'adda kuɗi. Shi ma zan nuna ma kotu wannan bayanin da sun kai. Saboda ni, saboda sun san abin da gwamnati ta hango, rubutun yana nan. Wannan tsoron da ya jiya, wallahi kakka daɗa kakka ƙara, shi ya kai shi APC. To amma kun san abin mamaki? Musa Kamara ba yayi bidiyo ba, ya ce zai je kotu ya ba da shaida akan Malam Murtala Asada. To abin mamaki, wallahi yau sai dan ministan tsaro ya sa abi dan mai Musa Kamarawa. Yau yanzu kai da kai hito kai hira da DW Hausa, kace duk wanda ka challenge ɗinka ya kai ka kotu, to in kana da gaskiya ni haka bi dan Musa Kamarawa. Ko san wanda ya sa? Dr. Suleiman Shinkahi, ɗaya daga cikin masu magana da yawu ne. In ba ku mance ba, waɗannan mutane guda biyu da yaka turawa suna wa Malam Murtala Asada martani, to shi ya tura ya kira Musa Kamarawa ya yi magana da shi, mi haka so a yi ma, an ce a yi ma duk abin da haka so. Ya kamata ku lura, Musa Kamarawa sadda an ka kama shi, an kama shi da kaya da motoci da kuɗi. Kusa abin mamaki, su waɗannan jami'an tsaron yaran ƙaramin ministan tsaro, don yanzu babu lokaci duk zan ambaci sunayensu. Wallahi duk su sun ka kwashe duk abin da an ka kama Musa Kamarawa da shi. To abin da ya bani takaici, ɗan ƙaramin ministan tsaro yau sai ya nuna bindiga, ya ce wai sulhu da ya yi, wai wannan bindigar tana cikin wadda ya anso. Na rantsi da Allah ƙarya shi kai. Kusan ko wace irin bindiga ta? Ita wannan bindiga kun gane ta. Ku tambaye ni abin da ya faru, ku saurara. Kun san abin da ya faru? Ita wagga bindiga nan, ku saurara. Nan da kuka gani, ku saurara, ku saurara. Ai ba gwadin hujjojin mu za mu yi ba, ina yi na don sauran ɗaliban ilimi su kwantar da hankalinsu. Masu kira su ce ni aka ciki, su kwantar da hankalinsu. Wannan da kuka gani nan, da kuka gani, duk abin da kuka gani nan document na abin da ya shahi Musa Kamarawa, da shari'ar da an kai da Musa Kamarawa, da badakalar da an kai da Musa Kamarawa, da duk inda an ka taba tura mai wasu kuɗi na rashin gaskiya. Kuna fahimta? Duk gaba ɗaya sun shigo hannun Murtala Bello. Wai kun ni ministan tsaro kasan Musa Kamarawa shi wai son ya kai ya tahi ya yi bidiyo ya ce wannan maganganun da ya yi ya karya ta kai. To ina yi ma alƙawali, ƙaramin ministan tsaro, wallahi ko yau Musa Kamarawa ya ce ya jaye maganganu nai, wallahi bai isa ya karya lagon Murtala Asada ba. Kuna fahimta? Abin da yasa nace haka, bari in nuna musu don su san kayayyakin Musa Kamarawa na, tunda su sun kai su. Kun gani ko tuttukan da kun ka kai shi da kuɗaɗɗakin da kun kai tura mai, duk yayi kwafi ya ba Murtala Asada. Allah ya kai muna rai kotu. To amma abin da muka cewa, akwai wata shubha da suka kawo wa ɗan ƙaramin ministan tsaro da ya kasa kare kai ne, sai ya ce 'yan siyasa na ka unhwani da wasu ana suka ta yi. Ban mamaki in ya ce 'yan siyasa, in wasu 'yan siyasa sun so kai, amma wallahi shi ya san ƙarya ya kai. Murtala Asada babu ɗan siyasa da ƙasa yana suka ce. Missa saboda duk Najeriya in akwai masu adawa da shi ƙaramin ministan tsaro, babu kamar mutum uku. Na farko gwamnan yanzu, gwamna Dauda Lawal, gwamnan Zamfara. Na biyu tsohon sanata Kabiru Marafa. Na uku Wamban Shinkahi.
To waɗannan mutane guda uku, duk maganganun ga da Murtala Asada ya, wallahi ko da ni su suna tare da ɗan ƙaramin ministan tsaro. Ku bari in ba ku yadda za ku gane abin da ya faru. Sanata Abdulaziz Yari ya tsaye da ɗan takara da aka ce ma Koguna, sai Koguna ya ci zaɓe ƙarƙashin APC. Da Kabiru Marafa da Dauda Lawal da Wamban Shinkahi da wasu mutane, sai sun ka taru sun ka kai ɗan takarar Abdulaziz kotu. Wannan lokacin ɗan ƙaramin ministan tsaro yana PDP. Sai gwamnati, sai kotu ta amshe tabba ɗan ƙaramin ministan tsaro. Tana amsa tabba ɗan ƙaramin ministan tsaro, sai zan da Kabiru Marafa da Dauda Lawal da Wamban Shinkahi su a tare da gwamnati, saboda su sun ka kai kotu an ka amshe an ka ba gwamna. Wannan yasa har yabba Dauda Lawal kwangilar takin zamani, in ba ku mance rikicin su ba, har ya kibiya ne sun kai ta rikici tsakanin su. Wannan yasa Wamban Shinkahi yana hitowa yana wa Murtala Asada martani. Wannan yasa Kabiru Marafa in an ka zo taro, gwamna na washa-washa da kuɗi, ya ce abu kaza ya kamata a yi. Na rance da Allah, duk Najeriya babu ɗan siyasa daga sponsor ɗin Murtala Asada. Ni wallahi babu ma wani ɗan siyasa da nika gani da girma, babu shi. Wai don ka wallahi na hi ganin girman ɗalibi guda da muka karatun ga da shi da duk ɗan siyasar da an Najeriya. Saboda haka ni abin da nika ce muku, ku kwantar da hankalinku. Abin nan na da wani adibi ka cewa: la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami, tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yaɗu alayka wa aynu Allahi lam tanami. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, kakkai zalunci sanda kake da iko. Ga mutane suna buƙatar a ba su motoci, ka ƙi ba su motoci. Ga jami'an tsaro na son Hilux, ka ƙi ba su, ka sai musu Turji, su Ado Aleru, su Dogo Gide. Kai Ado Aleron gaho da an ka tambaya mutum nawa kake ɗauka, kana ɗauko mutum, ya ce bai ɗaukowa sai dai ya zo ya halbe sai yayi an kai mai sarauta. To mu ɗauka ma in an ɗauki cewar da yayi wai sulhu na yayi, to mu ɗauka ka yi sulhu, ka sai musu motoci, ka ba su kuɗi, ka sai musu gidaje, duk an yi wannan, sun ka dawo sun ka ci amana. Kuma kana gani yanzu ka koma yadda gwamnatin tarayya tana nan tana sulhu, tana cewa sulhu an mahita. In gaskiya na, ai ka san sun yi yaudara, sun yi cin amana. To mu ɗauka in ma ka kawo shubha na cewa sulhu, akwai abubuwan da Murtala Asada ya faɗa. Akwai Haru Dole, yanzu haka yana daji riƙe da makamai. Ni faɗi cewa an kamo shi, an kai shi FIB office ɗin Lamurde. Ka tura yaron ka Bashar, shi na Musa Kamara ya zo ya tabbatar. Zo ka ƙaryata ba a tura Bashar ya zo ya amshe shi ba. Shi ma duk wannan shi ma cikin sulhu na da halbi ga kafa ni ce an kai shi asibiti. Duk na faɗi wannan ko ban faɗi ba? Akwai ɗan ta'adda da ake kira Cedi. Wallahi haka ya ce mace, ina kaka son a sai ma gida? Ya ce Gusau. Nan an kasa mai gida Gusau, Dogon Dutse, nan wajen gada biyu da ka shiga nan. Wallahi ƙaramin ministan tsaro ya sai mai gida. Kun san abin da ya faru? Wallahi mutanen gari sun ka taru sun ka kashe Cedi. Yasa an hakwashi mutane an haka wurin jami'an tsaro. Wallahi mutane sun kai abbe sun ka ce, na rance da Allah ba mu gani ka sai mu dan ta'adda gida, wai don an kashe shi ka kwashi ɗiyan mu ka kai su. Dole an ka sake su. Shi ma duk cikin sulhuna. To abin da yasa ban so in buɗe muku wasu abubuwa saboda za mu je kotu. Shi ma yanzu na haska na, ina yi muku rantsuwa da Allah, an zo wurin duk wani malamin hora da kun je yana wani bubbuniya, ku ƙyale shi, na tona shi ka bida. Kuma wallahi in dai kaskanci ya kai malamin addini sai ya zo ya yi kariyar wani ɗan siyasa don ya samu na abinci, na rance da Allah gara bari ne da haihuwa ti. Ɗauki misali, a matsayin Murtala Asada na ɗalibin ilimi, kana ɗalibin ilimi, ko babu komai kuna da alaƙa ta maƙwabtaka ta karatu. To sai wani abu ya haɗa Murtala Asada da wani ɗan siyasa, ɗan siyasar gada ya hi ganin girman boka da kai. Don Allah mi ruwanka illa ka sa idanu? Kamata yan an ji kana wa Murtala Asada martani, a ji magana ce ta hadisan manzon Allah, magana ce ta ayoyin Alkur'ani, amma ba fada ba. Amma saboda ni, saboda wata ƙiyayya, wata hasada. Amma abin da nika ce muku, kowa ya zura idanu ya sha kallo. Ita wannan makaranta ta Malam Musa Luku, haka Allah ya yi ta, haka Allah ya yi ta, kuma wallahi haka za su barta. Amma abin da ya kamata ku sani, su waɗannan abubuwa, to sai dai mu gode ma Allah, sai dai mu gode ma Allah. Kuma can ɗan ƙaramin minista inda kaka son a zo Kano, mun yadda kuma za mu je, kuma Allah zai kunyata ka. Amma dai ita ƙasar mu, abin da muka cewa fada shugaban ƙasa, kamar wanda sun ka ce za su yi kwamiti a buɗe ƙofa a kira kowa, to a yi kwamitin nan da gaugawa. Kun san dalilin ƙaramin ministan tsaro na yin sauri shi ƙara? In an ka shiga kotu, to da an shiga kotu sai kotu ta ce ta dakatar da Murtala Asada daga kowace irin magana sai an ƙara shari'a. Wai dubara tai. Kuma wallahi abin da zai ba ku mamaki, wawa sun kamai sai Tsakaninku da Allah, ya sharabin kuma da ku ji Murtala Asada ya magana ƙaramin ministan tsaro. An daɗe da wa nika rikici, wasu na nika rikici da su, sun fara suna tafiya wurin sulhu, nice sulhun yaudara ta da ni kai su gaban go, bala'i yayi bala'i, an ka kori mai gidansu da kwamitin tsaro. Sun ka ga harkar ta wace, sai sun ka ɗauko tsahin kasusuwan Murtala Asada da yake su ka ɗan ƙaramin ministan tsaro sun ka yaɗa shi, ko da yake wawa, sai sun ka koma gefe sun ka bar shi da waɗan. Insha Allah sai waɗan ya cika. Insha manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce za a samu wasu shugabanni bayana. An samu ko ba a samu ba? Manzon Allah ya ce yakzibuna wa yazlimuna, su yi ƙarya kuma su yi zalunci. Sai manzo Allah ya ce fa man saddaqahum bi kadhibihim wa anahum ala zulmihim, duk wanda ya gaggasa su ga ƙaryarsu, ya taimake su ga zaluncin su, fa laysa minni wa lastu minhu, bai tare da ni, ban tare da shi. To ku daga hannun mu a ƙasar mu addu'a. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah ka kawo ma Najeriya sauƙi. Ya Allah, ka kawo ma Najeriya sauƙi. Ya Allah, ka kawo ma Najeriya sauƙi. Ya Allah, waɗannan 'yan ta'adda da wasu sun ka hana a yaƙe su, ya Allah ka sa an kawo ƙarshen su. Ya Allah, ka sa an kawo ƙarshen su. Ya Allah, ka nuna ma Murtala Asada an kama Bello Turji. Ya Allah, ka nuna Murtala Asada an kama Ado Aleru. Ya Allah, ka nuna Murtala Asada an kama Dogo Gide. Ya Allah, turun zanga na birni da sun ka ɗarme musu gindi, ya Allah ka gwada Murtala Asada baya gare su. Ya Allah, ka gwada Murtala Asada baya gare su. Ya Allah, wannan minista na tsaro da an kai yanzu, ya Allah ka bashi kariya. Ya Allah, ka taimake shi ga yaƙin 'yan ta'adda. Zagon ƙasa da annan wasu na yi mai, ya Allah ka gwada mai baya gare su. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, ya Allah ka tona mu turzan birni asiri. Ya Allah, ka tona mu turzan birni asiri. Ya Allah, ka tona mu turzan birni asiri. Ya Allah, in ka tona musu asiri ka kare su. Ya Allah, ka kare siyasar su. Ya Allah, ka kare siyasar su. Ya Allah, in kasuwanci suka yi, ka kare kasuwancin nan. Ya Allah, duk abin da sun haƙulla, Allah ka maishe shi gare su. Ya ku al'umma, abin da nika so da ku, ku yi ta irin waɗannan addu'o'i. Wallahi yadda kun ka san Allah ya ba da labarin Ƙaruna da Fir'auna da Hamana. Allah ya ce wa Ƙaruna wa Fir'auna wa Hamana wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi. Allah ya ce wa ma kanu sabiqin. Da Ƙaruna da Fir'auna da Hamana, Allah ya ce wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinat. Annabi Musa ya zo musu da hujjoji. Ina yi muku rantsuwa da Allah, su sun san abin da Murtala Asada ka faɗi gaskiya na, amma na hana su karɓa, girman kai rawanin ciya. Ya Allah, muna godiya gare ka. Akwai sauran magana? Malam Musa Lukuwa, Allah ka kare shi daga makiya. Ya Allah, duk wanda ka sanya gaba ya gare, Allah ka gwada mana baya gare shi. Ya Allah, duk masu kulla mai sharri, Allah ka mai da sharrin gare su. Ya Allah, duk wani basarake, duk wani ɗan siyasa, duk wani ɗan kasuwa da aka mitin da shi, ya Allah ka tona asirin abin da za kulla. Ya Allah, duk wani malami da aka makirci tare da shi, ya Allah ka tona mai asiri. Ya Allah, ka gwada musu izzarka. Ya Allah, ka gwada musu sarautarka. Ya Allah, waɗannan abubuwa da aka kullo, Allah ka taimaki gaskiya. Ya Allah, in mu adda gaskiya, Allah ka taimake mu. Ya Allah, in su adda gaskiya, Allah ka taimake su. Allah ka nuna ma kowa inda gaskiya take, kowa ya gane. Allah ka kunyata maƙaryaci. Ya Allah, ka kunyata mai ƙarya. Subhanakallah.